صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halartu wannan halka mai tarin albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a yau Alhamis 27 ga watan Ramadan na hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wacce ta yi daidai da 28 ga watan huɗu ta miladiya 2022. Muke ci gaba da wannan tafsir da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Muna cikin Suratul An'am, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani akan mahimmancin aiko manzanni da irin abubuwan da suka yi fama da shi na masu ƙaryata su da musunta wasu abubuwa wanda yana daga cikin usulul iman. Duka irin wannan Allah yana ba mu. Jiya Allah ya gaya mana, qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Ku tafi ku gani yaya sakamakon wanda suke ƙaryatawa da manzancin Annabi Muhammad da Alƙur'ani, yaya makomansu ya kasance. Alƙur'ani zai ci mana gaba ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa lahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa ma waɗannan al'umma, ya Rasulullahi, ka gaya musu, wa lahu ma sakana fil layli wan nahar, ay kullu mastaqarra, duk abin da ya tabbata a dare ko a rana, lahu, na Allah. Allah malaman balaga suka ce limadha dhukiran as-saknu duna haraka? Saboda wannan an ambaci sakanu ne, sakan, saboda mafi yawancin halittu ba su cika kirkiri ba ko surutu ko wani abu da ya kama da wannan. Bal mu'zamuhum, sun kasance ne zaka same su menene? Suna wani hali. Menene wannan halin zaka same su? Shine shalin shiru. Shi yasa shiru yana daga cikin nau'i na hikima mai girma wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam baiwa da shi. Don haka walahu ma sakana fil layli wan nahar. To limadha urida anil haraka? Saboda haraka galiban wani lokaci tana yawan haifar da da na sani da aikin takaici da damuwa da abin da ya shafi wannan. Ina fatan mun fahimta. To shi yasa wannan ya zamo haka. Don haka me Alƙur'ani yake so ya ce mana? Tun da mafi yawancin halittar Allah shiru suke, ba masu hayaniya ba, da dare da rana, Allah yana so ya ce to in ku kun ce ba za ku gaskata Annabi Muhammad ba, ku yi imani da Alƙur'ani, to walahu ma sakana bil layli wan nahar. Halittun mutum da ɗan adam da dabba da dutse da komi da gidajenku da suturunku, duka za ka same su shiru cikin dare ko a rana ko a wannan. To duka wannan fa na Allah ne. Sai ku lissafi ku gani percentage ɗinku nawa ne ku duka duka wanda kuka ce kuma ku yarda da Allah ba. Kuma shi Allah nan wa huwa sami'ul alim, shi Allah as-sami'u ne, mai ji ne ba da kunnuwa ba, ba kuma da tare da an yi amfani da wani abu na shigar da shi dan ya ji ba. A'a, wa al'alim, masani ne ba da koyo ba, kuma ba da gabatuwan jahilci ba. Akwai wanda zai zama malami masani, amma da kafin ya zama malami jahili ne. Kuma duk ɗan adam a haka yake. Saboda me? Alƙur'ani yana gaya mana cikin Suratul Nahl, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya fito ya halicce mu ne, akan haifi ɗan adam ne bai san komi ba, bai iya komi ba. Sannan waja'ala lakum sam'a, farshe farkon abin da jariri zai fara gani, zai fara yi kafin ya iya ji ko ya iya wani abu, gani yake fara, haske yake fara ɗauka. Waja'ala lakum sam'a, daga nan kuma sai me? Wal absar. Sai waja'ala lakum sam'a, ji yake fara yi, afwan.
Yakan fara jariri in an haife shi bai ji, bai gani, bai komi, sai dai in kai haka kawai kaga yana ƙiƙirta ido amma baya gani. A hankali a hankali me yake fara yi? Alƙur'ani ya ce wa ja'ala lakum sam'a, sai ya fara ɗaukar. Za ga duk inda sauti ya je na uwan shi ne, za ka ga yaro na jujjuyawa. Wa ja'ala lakum sam'a wal absar. Idan aka ɗan kwana biyu kuma sai a sanya idan shi sai fara, sai ga yana neman ina haske yake. Wal af'ida, sannan sai zuciyarsa ta fara aiki, sai ya rinka gane wannan wanda ta ɗauke ni uwata ce, wannan ba uwata ba ce, wannan na kusa da ni ne, wannan ba ta kusa da ci ba ne. Sai ga yana kuka, sai a rinka yaro na ƙiuya. To nan lokacin zuciyar ta fara aiki. Wannan haka Alƙur'ani ya tabbatar, haka kuma malamai masu bincike na zamani da yawa haka suke dubowa. Allah dan haka wa huwa sami'ul alim, shi Allah masani ne, sami'un mai ji ne ba da kwatun kunnuwa irin namu ba, alimun masani ne ba da koyo ba, ba da kuma gabatuwan jahilci ba. Allah subhanahu wa ta'ala dan haka yana ji, ya san abin da kuke yi, zai kuma sakan ya ma kowa da ayyukansa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ya aiki kwatankwacin ƙwayan komayya na alkhairi, Allah zai saka mishi da shi, zai kuma gani. Haka nan wanda ya yi na sharri, shi ma Allah zai saka mishi, zai kuma gani. Allah kai mana gafara.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙalubalanci ku waɗanda kuka je kuka yadda da annabcin Annabi Muhammad. Allah ya buga muku misali iri-iri, an kawo muku hanya ta tuba ga nan iri-iri. Allah ya faɗa shi ke da sama da ƙasa, amma mai kataba ala nafsihi rahma, bai ɗauki azaba ba, ya ɗauki ni'ima don ku tuba ku zo ku yi imani da Annabi Muhammad. To nan Allah zai challenging ɗinsu, za a ƙalubalance su. Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan, tambaye su ya Rasulullah, a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ard. Yanzu ku kuna son ne in ɗauko ma Allah wani in bauta mishi, in riƙe shi shine waliyi majibinci na? Ai alwaliyu a nan yana zuwa da ma'anan ma'bud, abin bauta. A attakhidhu, qul a ghayra Allahi attakhidhu ma'budan, kuna nufin ku ce in bar Allah in ɗauki wani in bauta ma aljani ko wani abin da ya kama da wannan, saboda kawai ina neman in samu yardanku? Wal a ghayra Allahi attakhidhu waliyan. Shi ba Allah ɗin nan fatir samawati wal ard, shine wanda ya ƙagi sama ya ƙagi ƙasa ba tare da ya kwafo ba, ba tare da an koya masa ba, ba fada tare da ya kalla a wajen wani ba. Wa huwa yut'imu wa la yut'amu. Shi Allah shi ke azurtawa, ba kuma wanda ya isa ya azurta shi. Shi ke azurta kowa, ba wanda ya isa ya azurta shi. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Qul, nan in muka kalli wannan ayan, abu na farko, qul a ghayra Allahi attakhidhu, wannan al-istifham kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'ana al-balaghi al-majazi al-inkari. Wannan inkari ake yin ma waɗannan mutane, kuma inkarin tawbih, kai ma mutum inkari wanda zaka wofantar da shi, bi ma'ana kai inkarin shi ya gane cewa abin ma da yake yi bai da amfani kwata-kwata. Yanzu a ce wanda ya halicce ka, yi maka sama, yi maka ƙasa, ya ce mulkin sama da ƙasa Da abin da ke tsakanin sama da ƙasa nashi ne. Shi ya halicce ka, ya halicci iyayenka, ya haza maka ji da gani ba tare da ka biya ba, ya hore maka iska kana shaƙa ba ka biya, ga sararin sama rana ta haska ba ka biya, ga ƙasa ka sare ta ka ce gidanka, ka sare ta ka ce ɗakinka, ka sare ta ka noma ta. Duk wanda ya maka wannan ya ce ka bauta mishi, ka ce kuma bai cancanci bauta ba, sai dai ka haɗa shi da wani. A ghairallahi attakhidhu waliyan, yanzu wani Allah zan ɗauka ya zamo abin bauta, ma'bud? Kuma shi Allah nan fatiri samawati wal ard. Dan haka wannan istifham al-inkari at-tawbihi, wannan Allah yana inkarin su ne, ana tawbihin sa akan wannan wani irin hauka ne da mummunan aqida haka. Fatiri samawati wal ard, kalman fatir, Ibn al-Anbari, Allah ya kara masa yarda, ya ce ina ruwaitowa daga wani babban malami daga cikin malaman harshen Larabci, ya ce na tattara ilimin Ƙur'ani amma ban san me Allah yake nufi da fatiri samawati wal ard. Sai da na je na samu wani balaraben ƙauye suna rikici a ƙauye, sai muka zo aka kai su har gaban alƙali. Sai balarabe na farko yake cewa wannan rijiyar da kuka ganta, ana allazi fatartuha, watan wannan rijiyar da kuka gani ni na haƙa ta, na ƙirƙire ta ba tare da wani ba. Ibn al-Anbari ya ce sai anan na gane ashe da Allah yake nufin fatire samawati wal ard shine makagin sama da ƙasa ba tare da ya koya ba. Haka nan zaka rinka samu ajaibul Qur'an. Abdullahi ibn Abbas, kaga shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, yace Allahumma allimhu ta'wila wa faqihu fid din. Shine yanda ya zamo habrul umma. Manzo Allah ya bashi professorship akan sanin Alqur'ani. In dai ba Annabi Muhammad ba, ba ai wani sahabin da ya fi shi fahimtar ma'anan Alqur'ani ba. Yakan cika ya tumbatsa, gashi dan ƙarami a gaban sahabi, a gaban Annabi Muhammad, amma yakan ce wallahi azim babu wata aya da ta sauka a Alqur'ani ba ce na san a ina ta sauka, akan wa ta sauka, dalilin me ta sauka, me kuma take bayani akai. Allah, Abdullahi dan Abbas ridwanullahi alaihi, maza Allah ya rasu ya bashi bai wuce dan shekara 18 ba. Galiban karatuttukan shi na addini, masail ɗin shi a wajen sahabbai ya ɗauka, dan shi almajirin Zaid ibn Thabit ne, kuma yayi karatu a wajen Sayyidina Abu Huraira ridwanullahi alaihi. Allah, amma ya ce na zo na haɗa ma'anan Alƙur'ani gaba gaba ɗaya, ban san yahur da Allah ya ce Allan yahur, ya ce ban san abin da ake nufi da shi ba. Na kai na dawo na rasa yadda nan. Ya ce na tafi ƙauyaku iri-iri ban sani ba. Ya ce sai ran da na je wasu ƙauyaku ne kwanaki ban samu abin da nake nufi ba. Ya ce na dawo ina kan hanya, dare ta kama ni, sai na kwana. Na kwana kawai sai na ga yara suna wasa, sai na ga wani yaro ya kama ɗan tsuntsun shi yana mishi wasa, sai yana ma ɗan tsuntsun wasa, yana ɗaga shi sama, yana tsara tsairi ya tsiru tsairan hatta zanantu allan yahu. Ce Allah, ya ce sai na ga wannan ɗan yaron a cikin ƙauye, ɗan yaron balaraben ƙauye, na fa zo ne zan wuce, bacci ya sa da gajiya na kwana, duk na gama yawo na ban samu ba. Sai na zo na gan shi kawai da safe yana wasa da tsuntsu, sai ya jefa shi sama, tsuntsun ya biyar, sai yana ma tsuntsun waƙa, yana ɗara tsairi ya tsiru tsaira, tsuntsuna ya tashi, yana tashi ko matuƙa, hatta zanantu allan yahur, hatta yi an ne zaton ɗan tsuntsun nan ba zai dawo ba. Ya ce sai na gane ma'anan da Allah yake cewa allan yahur, yana nufin watan ɗan adam ya zaton ba zai dawo ba ne, ya rasu, watan ba zai dawo a hukuncinsa da hisabin shi ba zai dawo gare ni. Na fata an fahimta. To don haka Ibn al-Anbari ke cewa fatiri samawati, Allah maƙagin sama ba tare da ya koya ba, ba kuma copy and paste ba, ba kuma ya saci hikima wajen wani ba. La, shi badi'u samawati wal ardi ne, watan makagin kagan kuma a yi ta akan waye isa ya kaman wannan. Bi ma'ana an yi ta komi ya ji yadda ya dace, komi ba gyara, ba kuskure, ba komi ya yi daidai. Shine badi'u, shine ma'anan fatiri samawati wal ard. Har da ya masama haka ya zo ya tsara ƙasa. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun.
A wani ayin ya ce wal arda dahaha, sannan wal jibala arsaha, sannan kuma ya maida duwatsu, manya-manyan duwatsun nan su zamo mata turaku. Allah, kaga wannan kenan. A ghairullahi attakhidh, yanzu wani Allah kuke neman in zo in riƙa, wanda ya irin wannan ku ce mu bar shi mu zo mu bauta ma wani Allah? Allah, ghairullahi attakhidhu waliyan fatir samawati wal ard. Shi ba Allah nan, wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi ke iya azurtawa, ba wanda ya isa ya azurta shi. Allah, nan me ake nufi? Me yasa aka faɗi kalman at'amu, watan abinci, ba a faɗi kalman arrizqu ba? Ba a ce wa huwa yarzuqu wa la yurzaq ba, a ce shi ke azurtawa ba a azurta shi ba? Saboda nan an faɗi abinci ne, domin abinci shine wanda alhaja tamussu ilaihi aslan, watan buƙatuwa ya fi karkatuwa ya zuwa gare shi. Mutum in ya samu kuɗi, kafin ya tunanin rigan shi, me yake fara tunani? Abin da zai ci. Ɗan adam duk abin da ya samu, duk ni'iman da ya samu, cikin shi yake fara tunawa. Sai ya ji cikin shi ya ɗauka, sannan zai tunanin riga. Idan ya ji ya samu riga, sai ya tunanin wajen kwana. Kaga ashe duk arziki yana menene? Yana ga abinci. Shi yasa Allah ya ce wa huwa yut'imu, Allah shi ke ciyar da bayi, wala yut'am, ba wanda ya isa ya ciyar da Allah. Allah baya ci ma, ballanta naka jingina ba. Dan haka wannan an yi mana ta'abiri ne dan mu gane, amma ba muradun abin da ake nufi ba ta ma'anan kalima, ma'anan jimlan harfiyun ba ne. La, wa huwa yut'im, shi ke azurtawa, wala yut'amu, ba wanda ya isa ya azurta shi. Me yasa ba wanda ya azurta shi? Allah ya ce ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu minhum an yut'imun. Bana neman wani gudunmuwa ku tara ku bani, sannan bana neman ku ciyar da ni, bana neman ku azurta ni. Me yasa? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai tarin dukiya da arziki wanda baya fargaban karewansu. Ka duba girman arzikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da mutanenmu na farko da na ƙarshe da mutum da aljan za su taru, su taru a ina? Su taru a fili waje guda ɗaya, da mutum da aljan da na farko da na ƙarshe, billions of nawa za a tara na halitta, da dabbobi da mutane, duk mu taru. Kowa ya ce ni in ce Allah ka bani arziki kamar cikin duniyan nan, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, kar ai iri ɗaya ba. Allah ya ce duk ku gama wannan roƙon, zan ba kowa abin da ya roƙa, kuma taskata ta arziki bata motsa ba. Yadda ka san allura ne ka zo da ita teku, ka tsoma ta a cikin ruwa ka ɗaga, shin abin da alluran nan ta taɓa na ruwan nan ya rage ruwan teku? To haka mene taskan Allah take. Dan haka ya kira kanshi ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai ƙarfin arziki wanda baya shayin talauci kuma baya gajiya da bayarwa. Babu abin da yake haɗa alaƙan Allah da bawa irin yawan roƙo. Shi Allah yana son bawa mai yawan roƙo, ya dinga ya ta yi, ya ta ƙwanƙwasa ƙofan. Allah na son mai naci, sai ya ta ɗauka yana bashi. Shi kuma ɗan adam fa babu abin da yake tayar mishi da hankali a duniya irin roƙo. Iya girman ka da yake gani, ka roƙe shi ɗaya ya bayar, biyu, sai ka ji ya fara ashe ma ilimin ba na Allah ba ne. Kaga wai ba ilimin ba ne kawai dan an roƙan, ba na Allah ba ne. In alhaji ne yanzu nan za ka ji ya fara faɗa kawai kawai menene menene, dan ba su san yadda muke ba, ba su san yadda ake nema ba. Ka haɗa da Allah, lokacin da ka roƙa ka roƙa zai ce ku bashi. In ya ji daɗi ya ji daɗi ya zo ce ku ƙara. In ya dawo ya dawo ya bambaɗancin ya bambaɗancin ya kirarin ya wannan, Allah ya ce ku ninninka. Idan zai wallahi har ya ƙara rayuwar shi Allah na bashi, ba gajiya zai yi ba. Ka da ɗan adam ɗin da zaka je kullum kai wata guda ɗaya kullum ka je ya ɗauka, gobe ka je ya ninka, na ranar na uku ya ninninka wannan, ranar na kaza ya ninninka abin da ya bayar kamar na jiya. Ba wanda zai iya sai Allah. Shi Allah yana maraba da tambaya, shi ko ɗan adam yana Allah wadarai da tambaya.
Kaga wa huwa yut'imu, shine Allah ke azartawa, wala yut'amu, ba wanda ya isa ya azarta shi, domin arzikin naka ma nashi, ko ba haka bane? Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyan Allah da ya baku. Ko kuma a wani aya ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ba su daga dukiyan da na baku ijiya. Ashe kai ba ma ka da arzikin ko? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ko ba haka Allah yake cewa ba? To kaga ashe dukiyar namu ma na Allah ne, ya baka kawai dan ijiya ne. Ina fata an fahimta. Ka ji wannan. Inna wa huwa yut'imu wa la yut'amu. Qul inni umirtu an a'budu, qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Ka gaya musu ya Rasulullah, qul inni umirtu, lallai ni ku ga gaya musu wannan shirkan da kuke yi, kuke neman in yi, ba zan yi ga wanda ya halicci sama da ƙasa ba, kuma shi ke azurtawa, ba wanda ke azurta shi. Don haka gaya musu inni umirtu an akuna awwala man aslam, an umurce ni ne in zamo farkon wanda ya bauta ma Allah, wanda ya yarda da Allah. Wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma an umurce ni in zamo daga cikin. Don haka wala takunanna minal mushriki. Don haka kada ka zamo ya Rasulullah, tunda ka gaya musu qul inni umirtu an a'budu Allah, qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, an umurce ni ne in zamo farkon wanda ya musulunta. Dan haka me yake nunawa? Wala takunanna minal mushriki, kakka binasu, ka zamo ka tara Allah da wani irin yanda su mushrikai suka yi, rabu da su ya Rasulullah. Wannan ayan da take cewa qul inni umirtu an akuna awwala man aslam tana daga cikin wasu ayoyi wanda suke nuni cewa watan ahqiyya ubudiyya ta Annabi Muhammad. Kaga wannan a wannan ayan ya ce inni umirtu an akuna awwala man aslam, an umurce ni in zamo farkon wanda ya musulunta ga Allah. A wani ayan sai ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Maza Allah ce in kuna son in haɗa Allah da wani ne, to ku sani ni ne farkon wanda ya bauta ma Allah gaba ɗaya. To wanda ko ya zamo awwalu abidun awwalu makhluqin. Don haka nan zaka ga ashe annabi ne awwal khalqillah. Ina fata an fahimta. Ila wani ya zo ya ce ah to ai ga can hadisi ya ce mene? Hadisi ya ce alqalam. To alqalam da aka yawanta me aka ce mishi? Ya rubuta wasu ababe. Wannan ababen da alƙalam zai rubuta su aka riga halitta kafin alƙalam. Ina fata an fahimta. Don haka idan ka koma wannan ayan nan na cikin Alƙur'ani zai nuna maka Annabi Muhammad shine awwal khalqillah. Qul in kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidin. Idan da Annabi Muhammad Allah zai riki wani bawa ya zamo masa da, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, to ni ne farkon wanda ya bauta ma Allah, da ni na cancanta ya riƙa, in ji Annabi Muhammad. To kaga farkon wanda ya bauta ma Allah shine awwalu khalqillah, farkon halittar Allah kenan. To dan haka in ka ɗauki wannan sai kaga halittan irin wanda hadisin da Imam Ahmad yake ruwaitowa a cikin Musnad nashi, an ce mata kunta nabiyan ya Rasulullah, wai Annabi Muhammad yaushe ne ka zamo halittan Allah? Yace kuntu nabiyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Ni annabin Allah ne, ba ma wai halittan ba, har an mai da shi ya zama annabin Allah. Ka san ko ba daga halittan ake mai da mutum ba ko? Yace ni annabin Allah ne, ba ma wai farkon halittan ba, an halicce ni na bauta ma Allah har na kai matsayin ma da na zama annabin Allah. A Adamu bainar ruhi wal jasad, shi ko hada jikin shi da ruhin shi ba a yi ba ma Annabi Adamu. Idan haka kaga Qur'ani ne ke nuna cewa wani lokaci sai kaga mutane su ta husuma sun riƙe wancan hadisin, ai kaza, to a afala yatadabbaruna alquran, ba ku lura da alqur'ani ne da ma'anonin shi? Ko za mu bar qur'ani ne mu ce ai hadisi ne? Eh, hadisin ma in ka lura to ai akalam din an ce mishi uktub, ko ba haka ba? To shi ma akalam din abin da ya rubuta an riga samar da shi kafin kalam. Ina ba ta an fahimta. To don haka ya kamata to Allah mu riƙa kyakkyawan fahimta. In ka fahimci abu kaza, kar ka ce shi kenan al'umma dole kowa akan nan ne. In ba haka ba kuwa Kawai ka dunga raba ma mutane kaulasan shin mai ruwa da wata lankwayayyen harfa ko harfofi na naka nan. La, ilimi na da faɗi, ala gafatu. Allah ya sa mun dace. Wannan duka Alƙur'ani ne, ba fahimtan wani malami ba ne aka ɗauko, ballanta naka ce Ƙur'ani ne yake faɗa mana. Na fatan an fahimta. Allah, don haka wa umirtu an akuna awwala man aslam, an umurce ni in zamo farkon wanda ya musulunta. Dan haka Allah ya ce wala takunanna minal mushrikin, kada ka kasance tare da waɗancan wanda suke neman ka haɗa Allah da wani wajen bauta, ya Rasulullah. Bismillah.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Annabi Muhammad yake ci musu gaba da wa'azi da kiransu zuwa ga Allah. Ku gane matsayin tauhidi da girman Allah. Tauhidin nan fa, in ka je ma Allah da komi, amma kai zero ne behind the decimal point akan tauhidi, wallahi Allah makamashin wuta zai yi da kai. Ka je ma Allah ka yi komi baka da tauhidi, to Allah sai ya yi makamashin wuta da mutum. Amma in ka je ma Allah ga tauhidi complete ta cika, wasu ayyukokin ne aka samu matsala, to tauhidin nan zai iya kwatanka a wajen Ubangiji Allah. Shine nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana qul inni akhafu, ni ɗin nan ina jin tsoron in asaitu rabbi, in na saɓi Ubangiji na da in masa shirka, azaba yaumin azim, Ubangiji na ma mushriki azaba mai tsanani a wata rana babba mai girman gaske. Dan haka ni bai dace da ni ba. Ka gani, shi yasa Allah ke gaya mana cikin suratu Zumar: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Allah ya yi wahayi gare ka ya Rasulullah, ya yi ga annabawan da suka gabace ka, la in ashrakta. Allah ya san Annabi Muhammad ba zai shirka ba, amma ya ce da sa ka kayi to la yahbatanna amaluka, da ayyukanka duka ya rushe. To amma wannan alkhitabu linnabi wal muradu bihi ummata, al'umman Annabi Muhammad ake nufi. Bi ma'ana in an yi wahayi gare ku, idan fa kuka yi shirka kuka bar addinin da Annabi Muhammad ya zo muku, tauhidi tsantsa, to da kwa haɗa Allah da wani, Allah zai rusa ayyukanku ne tun daga farko har ya zuwa wannan ranar. Shi yasa Imam Shafi'i ya ce daga lokacin da mutum ya ridda, al'amarin shi, ibadan shi duka, har alolan shi na jikin shi na wannan lokaci, Imam Shafi'i ya ce ya warware, ya zama bai da alola. Ai wallahi bai fitsari ba, bai wannan ba, kayi abin da ya fi uban fitsari da kashi algafti shirka. Ina fatan an bayyanta. To don haka mummunan abu ne. Annabi Muhammad yake cewa qul inni akhafu in asaitu rabbi, ina jin tsoro Allah min haisu sina'atul lugha, kalman khawfu yana tsoro, amma wani lokaci zai iya zama da ma'anan al'ilmu. Allah, mene alakan khawfu da ilmu? Malamai suka ce zaka iya cewa qul inni a'lamu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, wal jumla mustaqima. Allah kenan manzala ya ce musu ni na sani in na saba ma Allah to lallai akwai azabu yawmin azim. Kuma Annabi Muhammadu atqa ibadullah wa a'lamu ibadillahi bi ahkamillah. Manzo Allah ya fi kowa tsoron Allah, wa akhsha ibada lillah, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa sanin Allah, sannan kuma ya fi kowa sanin menene shari'an Allah, bal shine maɓuɓɓugan shari'an Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka qul inni akhafu in asaitu rabbi, falaka wajhan, kana da fuska biyu, ko ka fassara shi da ni ina tsoron in na saba ma Ubangiji ne mishi abin da kuke so in yi ɗin nan, to azaba yaumin azim, zai ma mutum azaba na rana mai tsanani a wata rana babba, ita ce ranar kiyama. Ko kuma ya zama na qul inni akhafu, ni na sani in asaitu rabbi, in na saba ma Ubangiji, to azaba yaumin azim, akwai azaba mai girma. Duka wannan ja'iz bil lugha. Ina fata an fahimta. Yalla bismillah.
من يصرف عنه يومئذ من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima wa dhalika al-fawz al-mubin. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana man yusraf anhu yawma idhin. Allah yawma idhin, wannan man yusraf anhu, duk wanda aka kautar da shi daga barin saba ma Allah, aka tserar da shi, bai ma Allah shirka ba, bai ma Allah miyagun laifi ba, man yusraf anhu yawma idhin, wanda duk aka nisanta shi daga wannan ayyukan miyagun ayyukan da suka nemi manzo Allah ya zo ai contribution, su ma ya zo ya taya su, sannan su ma za su yi nashi. A'a, man yusraf anhu yawma idhin, duk wanda Allah ya nesanta shi a wannan rana daga saban Allah, yawma idhin, Allah, wannan tanwinin iwadun ne anil jumal, watan ana magana ne a yawmal qiyama, sai aka shafe maganan yawmal qiyamati din aka yawma idhin, watan ranan da sakamako zai wanzu a zalikal fawzul mubin. Wannan ranan kuwa shine al-musharu ilayhi al-mahfuz al-mahzuf fi wannan wanda al-mu'awwad a wannan jumlan, fawzul mubin, lallai ba mu babban rabo ne mai girman gaske. Na fatan an fahimta. Allah man yusraf anhu yawma idhin, wanda duk aka kuɓutar da shi daga saba ma Allah ko tara Allah da wani, a yawma idhin ya kuɓuta a wannan ranan, shine ranan mene? Ranan gobe kiyama. Yawma idhin faqad rahima, hakika Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Duk wanda Allah ya taimake shi ya kuɓuta daga wannan saba ma Allah, daga irin wannan kowane irin sabo ne, wa ala ra'asihim al-ishraku billah wa iyadu billah, wa dhalika, wannan kuɓutar da shi din da aka yi, fawzul mubin, watan babban rabo ne mai girma. Allah ka ba mu babban rabo mai girma duniya da lahira, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillah.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana me dan adam yasa yake bautan wani ya gudu can. Abu biyu ne, imma daf'u anid darri ko jalbul manfa'a. Ko dai yana tsoron waɗannan wanda yake bautan mannan zai iya kare shi daga cuta, ko kuma a'a zai iya saman mishi da wani abu wanda zai amfana da shi. To Allah ya ce bari ka ji ya Rasulullah, wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan ba Allah ya jarabi bawa da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda ya isa ya ɗauke wannan cutar sai shi. Likitan likitoci ba zai iya ba, domin likitan yana riƙo da wasa'il ne, amma algaya shine cire cutar Allah ne kaɗai zai iya. Likita zai iya cirewa ta kullo ta wani waje inda ya gani ta koma, ko ya gama ga abubuwan shi da gwaje-gwajen shi da komi, ya ce ya cire cuta, cuta ba ta ciro ba, saboda ba shi ya halicci bawan ba, Allah ya halicce shi. Kuma ba shi ya sa cutan ba, Allah ya sa cuta. Shi ya sa ƙur'ani yake gaya mana wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan rashin lafiya ya zo mana, ba wanda ke yaye cutar nan sai Allah. Likita fa wasa'il yake bi, hanyoyi, in na haɗa kaza, na haɗa kaza kaza. Domin duk wanda ya je ya ce bari ya haɗa magungunan likita, ya yi itikadin cewa maganin likita shi ke warkarwa, to wannan hanya ne da ke fitar da mutum ga addinin Allah ya koma da shi kafirci. Domin magani ba yi da tasiri, magani ba waraka na cikin shi ba ne, hanya ne na samun waraka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halasta mana bin hanyoyi. Bal hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Musnad, Manzon Allah yana cewa a aradu alayya ruqakum, ku zo min da yadda kuke magungunan ku in gani, in lam yakun fihi shirkun fala ba'as. Manzon Allah ce in babu shirka da Allah to babu laifi. To ka zo ka ce ai kai Panadol nan ko kuma menene paracetamol ɗinka ko wasu ƙwayoyi ko wannan syrup ɗinka na ruwa suke warkarwa, wannan ba shirka ba ne? Ai in ka ce suke warkarwa, to kenan suke sa cutan kuma. In dai har haka ne, to kannan ka cire imanin ka ga Allah, ka koma ga malami, ga magani. Magani kuma abin da wani yayi, kaga ka koma mutum kenan ke amfanarwa ko ke cutarwa. Kaga wannan kudirin yana iya fitar da mutum ga musulunci. Ina fatan mun fahimta. Allah to nan Allah yana gaya mana, al'umman musulmi ku daɗa sani, da na duniya ma ku riƙa, dan shi Annabi Muhammad ya sani. Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya jarrabi bawa da cuta, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda zai iya yayi cutar nan sai shi. Shi yasa Allah yake gaya mana wa yashfi sudura qaumin mu'minin a cikin suratul Tauba, shi ke warkar da damuwan da ke zukatan muminai. Duk abubuwan damuwan da ke zukatan muminai, in ka koma sai ka ga likita sai ya ce maka damuwan nan in ka cika yi zai haifar maka da mene, hypertension. Hypertension in ta yawa ta zama paralyze, paralyze za ta zama kaza. Duk wannan hanyoyi ne yake faɗi. To waye zai iya ɗauke damuwan? Allah. Shi yasa duk wanda ke rashin lafiya ya rinka sanya cewa wannan ibada yake yi, Allah shi ya sanya mun, shi kadai zai iya ɗaukewa. Amma ba a hana ka ka je wajen likita ka karɓa magani ka sha kai wannan ba. Ina fatan an fahimta. To su ko waɗancan suna ganin kaman ai idan wani cuta ya same su, to akwai wanda zai ɗauke su, ne waɗanda suke bauta ma. Shi yasa Ƙur'ani in ya ƙalubalance su, me yasa kuke bauta musu? Ba sa iya, ba alloli ba Allah ba ne su, ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa. Sai su ce eh, ba muna yin musu haka ba ne kawai, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai mun yi riko ne da su kawai, su za su ɗauke mu su kai mu ga Allah. Ya Allah, wanda za ka ɗauke shi ga kai a kai ka ga Allah ba zai zamo ta hanyar shirka ba. Ai Allah shi ya ce ka biyo hanyar wanda zai kai ka gun shi. Wattabi sabila man anaba ilayya, ya ce ka biyo hanyar wanda ya dawo ya zuwa gare ni ne, mai aƙidan cewa Allah ɗaya ne, shi ke amfanarwa, shi ke cutarwa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa, shi ke ba da haihuwa, shi ke kashewa. Shin waɗancan wanda kuke bi ta wajensu suna da wannan aƙidan? Ba su da shi. To ƙarya ne wannan, bauta kuke musu. Amma idan wanda kuka biyo ta wajen shi haka ne, ya yarda da Allah ɗaya ne, Annabi Muhammad ɗaya ne, Ƙur'ani alƙiblan shi ba muka duba muka ga zahirin shi bautan Allah yake yi, kuma waɗancan abubuwan da na lissafo shi ne aƙidan shi, to shi ne wanda Allah yake nufi ku yi tawassuli da shi. Wattabi sabila man anaba ilayya ke. To ku gumakan da kuke bauta ma da aljannu suna sallah ne? Bal sai su ce ma wai ga wani abu za ka yi da sharaɗi ba za ka yi sallah ba. To shin wannan ne za a bauta mishi kuma ku ce an yi wasila? Ba wasila ake yi ba, wannan bauta musu ake yi. Amma wanda kuke wasila da shi ai masoyin Allah ne, makusancin Allah. Idan ya so Allah ya kusanta da Allah, in ya ce ya Rab, Allah zai ce labbaika wa sa'adaika ya abdi. Sai Allah ya amsa abin da ya ce. In yi maka du'a'i sai Allah ya karɓa, sai ya ɗauke maka damuwa. Amma ya waɗanda suke akasin Allah za ku ce kuma kuna wasila da su? Baya yiwuwa. La yuqarribukum ila Allah zulfa, bal wa'innan yuqarribukum, wa'innan babu komi sai yaj'alunakum ba'idina anillah, suna sanya ku ku zo mu kunne santa ga Allah. Ina fatan an fahimta. Dan haka ba daidai ba ne, cuta in ta faru ba wanda ke iya ɗauke ta sai Allah. Ba wanda ke iya ɗauke ta sai wane? Sai Allah. Don haka abin da ya kamata mumini ya imani da shi, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka nan in ya so ya baka alkhairi, ya baka, ya zuba ma, ya ƙara ma, Allah ba mai iko ne, akwai wanda zai iya hana shi? Yanzu in ya ce zai zuba ma mutanen Zaria ko yankin Tudun Wada da Angon Gwaiba ne ko Famfon Gwaiba, ya ce zai zubo musu da ruwa, Ko kuma za a yi musu ruwan nerori, ko ba ma nerori ba, daloli ko euro euro. A ce iyakan anguwan Famfon Gwaiba da bakin titi nan wajen gidan rediyo, akwai wanda zai iya hana Ubangiji? Dan wani anguwan kana tsallakowa ka kandare, yan anguwan kawai za su ɗiba. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz, ja'izi ne. Wallahi ba mai gagara ba ne ga Allah. Idan bai muku wannan ba, sai a yi muku ruwa, duk inda kuka tona ku rinka ganin kawai kuna ɗiban azurfa da kuna ɗiban zinari da azurfa kamar kuna ɗiban tsakuwan anguwan. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Don haka in ya so ya azurta mutum, fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shi mai iko ne, kawai kun fa yakunu ne. A lokaci ɗaya sai kaga mutum ya wayi gari ya fi ƙarfin dukiyan shi, tafi na Dangote plus nawa ne BUA, a kuma a plus nawa ne, a ƙara shi da nawa ne da na Bill Gates, sai ai wanda ba a taɓa yi ba. Ya yi ɗan Ƙaruna, akwai wanda ya dukiya irin shi? Wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati. Allah ya ce shi saboda tsaban dukiya, in ya kalli ƙasa kawai da ya kalla da ya taɓa za ta zama dukiya, ya ɗauka ya aiki da shi. Wani mai kuɗi a duniya aka taɓa yin irin wannan? To waye ba shi wannan? Wallahi da ɗan Ƙaruna, da Ƙaruna ya imani da Annabi Musa, da Allah ya wanzar mishi da shi a zuri'an shi ila yawmil qiyamah, kuma ba komi ba ne a gun Allah. To dan haka wa in yamsaska bi khairin, idan Allah ya nufi bawa da arziki, fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan wannan, ba wani wanda ya isa ya hana. Ai wallahi ya sa mun ido, ya sa mun hannu, ko kafa ya sa maka, wallahi bai isa ya sa ba. Ai menene menene, wallahi ina jifa ka kauce mana, ba sai mene za ka tsaya ya same ka. Na ba ta fahimta. Duk irin waɗannan camfe-camfen kai ta wannan, malam, kai imani da Allah. In kana son ka tsare kanka da duk irin waɗannan miyagun shayatinul insi wal jinni, ɗauki Hisnul Muslim, addu'o'in Annabi Muhammad, ko al-azkar na Imamun Nawawi, ko Tuhfatu Zakirin na Imamu Shaukani, duk zikirorin Annabi Muhammad na nan a ciki. Kaga garanti wanda manzo Allah zai ce in ka karanta shi wallahi sai ka kwana lafiya, in ka karanta shi da safe wallahi sai ka uni lafiya, duk yana nan a ciki. Ga wanda garanti ne, Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To abin 200 da zaka siya ka zo ka karanta ka samu wannan kariyar, ka tsaya wani yana ta bata maka lokaci. Kawo kwai adadul mursalina, wa ya san adadul mursalina din? Ka gani 313. To in kuma ba adadin kenan ba fa, saɓani ne na malamai. Ka gani? To ya kamata don Allah mu kyautata, mu jaddada aqidar mu da tauhidin mu tsakanin mu da Allah. Allah ka karɓa mana alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakim al-khabir. Wa huwa al-qahiru, Allah shine mabuwayi mai ƙarfin fawa da ƙudura irin tasa, fawqa ibadihi, ga duk wani bawansa, kowa mutum da aljan, dutse da dabba, duka suna ƙarƙashin iko ne na Allah. Wa huwa al-hakim al-khabir, Allah shine hakim, gwani wajen iya hukunce hukuncensa, khabirun, masani da abin da ya dace da kuma wanda bai dace ba ma, Allah ya fi kowa sanin yayi. Don haka kaga nan Allah ya yi magana wa huwa al-qahir, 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 kalmatul al-qahar ya fi al-qadir, domin al-qahar ya hada da kuduran, sannan kuma ya ƙara da wani akai, ga ikon nan sannan kuma ga fawa. Ina fata an fahimta. Sannan fauka ibadihi dan ba fauka makaniya ba ne, watan ba yana bilbishin su ba ne, a'a, fauka ta menene, wata manziliya ne, watan ta daraja ne. Misali kamar yanzu ka zo ka ce mai girma gwamnan jihar Kaduna ko Malam Nasiru El-Rufa'i ko shi ne yake da fawa akan kowa. To shin nan wannan fawan nan nashi wani waje ne kowa zai daga kai ya kan shi? Ba shi ba ne. Kana nufin ka ce shi ke da watan, ban sani ba, sulta ko mu ce menene, iko akan kowane ɗan jihar Kaduna. Ko mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Ambassador Malam Nuhu Bamalli, a masarautar Zazzau shine fauka kowa, ƙahiriyan shi fauka kowa. Ba yana nufin wai za mu ga da mun ɗaga kai za mu je mu gan shi ba ne ko a'a, yana nufin a'a, mulkin shi Ya game kowa, kamar yadda mulkin gwamnan jihar Kaduna ya game wa'innan jihohin, local government 23 duka. Ina fatan an fahimta. To don haka fawan Allah da ƙuduransa da iradansa ya game kowa da kowa. Ina fatan an fahimta. Wa huwa al-hakim, Allah shine gwani wajen tsara komi da komi nasa, wanda baya kuskure kuma ba a cin shi gyara. Al-hakim al-khabir, masani ba tare da an koya masa ba, kuma wanda ba a kaisa ba subhanahu wa ta'ala ga dukkan abin da ya dace da ma abin da bai dace ba, ya zamo wanda Allah ya san inda ya fi dacewa ya ije shi. Allah ka samu dace. Lokaci to bismillah. Insha Allah muna sanarwa ne gobe in Allah ya kai mu ranar Juma'a ƙarfe 5 za mu rufe wannan tafsiri in Allah ya so ya yarda, a daidai wannan masallaci da ke ƙofar gidan rediyo na Queen FM da ke Tudun Wada Zaria. Insha Allah muna gayyatar duk wanda Allah ya bashi iko ya zo a yi mana addu'a, ni ma ƙasanmu, ni ma al'ummanmu da jihar nan namu ta Kaduna mai albarka, da masarautar Zazzanmu mai albarka, da arewanmu wajen gandun albarka, da ƙasanmu ma gaba ɗaya. Sannan mu yi ma ƙasanmu da al'ummarmu addu'a. Allah, wannan zaɓe da ke karatowa, Allah ka zaɓa mana alkhairi. Allah ka zaɓa mana wanda za su ji kanmu, su ji su kawo ci gaba ga al'umman, ga ƙasa, ga al'umman gaba ɗaya. Sannan mu roƙi Ubangiji kuma wannan fitina da ya jarabi arewacin Najeriya da shi, musamman jihar nan namu ta Kaduna da Zamfara da Katsina da shauransu, Allah ka ɗauke mana. Allah, mun yi tawassuli da wannan azumi da wannan bauta da muka yi maka, Allah ya ɗauke mana wannan fitina. Allah ya zaunar da mu lafiya, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba da ikon zuwa. Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Mai tambaya ta farko na cewa da Allah ya halatta mutum ya bi wanda yake da irin aski na zamani sallah?
Wanda yake da
irin askin da ake na zamani ya same
To ya halasta mutum, Ustaz zalla ko sayyidi, ya bi wani ya zo masallaci, kila kawai ya ga wani mutum da ɗan shirt ɗin shi ko jeans nashi ya ɗauki wani aski, don Allah ya halasta ya bi shi? To nan ba shi daga cikin sharaɗin kamala na sallah ko kuma sharaɗin kamala ta limami ko kuma sharaɗin wajibci na limami sai ya sa hula. Sa hula, ɗaura rawani abu ne da yake dawowa ga al'adan al'umma. Amma idan ka duba shuruɗul imam, shuruɗul wujub da shuruɗul kamal, ba za ka samu wannan. Ya danganta daidai yanayin al'umma ne. Shi dai musulunci na kira ga duk wanda zai zama jagora ya zama yana cikin kamala, domin Alƙur'ani ya sauka mana da tufafi kala biyu. Ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum marisha. An saukan muku da tufafi biyu, wanda za mu sa normal kaya wanda za mu rufe sutura al'auranmu, sai kuma wanda za mu sa na ado. Wani ƙananan kaya fitin a rinka sanya shi a ɗauki wani mummunan aski, a gaskiya bai daidai da al'adarmu ba. Ko da a shari'a ya ba laifi ba ne, amma a al'ada ya saba. Domin menene? Akwai wani abu da malaman sociology suke cewa at-takayyuf ma'al mujtama, watan ka yi daidai da society naka, environment naka, ka rinka yin abin duk da zai kawo maka kima da daraja. Ba wai ka je misali da za ka sa ƙananan kaya, ka zo kai normal ɗinka, ba wani mummunan aski, kana wannan ba laifi a al'ummar da yawa, sai kai jagoranci a addini da wannan, ba mutane ba za su damu ba. Amma ka je ka sa kila ma wandan an yi mai matsatsan nan ɗin nan, sannan kuma duk wani shegantaka sai kaga can hantsan kuma ya zazzago ya ƙasa, amma kuma wajen kafan an matse, an matse. Shi da ma wandan Fulani ne asalin na da, kaga za mu ce to Modibo ne wannan. To ba wandan Modibo ba ne, wandan Modibo ya bi shi albarka. Sai ka rasa kan gadon shi gayi nan, sai zai zau, sai zai cire ya dinga, wani ma sai ya kira kannin shi su ja mishi, amma kuma gayi can wajen duwawun ƙatoto ya zazzago. Kuma in yana tafe sai ka rinka ganin kana neman ka ga pant ɗin shi ma a waje. To wannan ba daidai ba ne gaskiya, kuskure. Abu ke na farko kenan, ya saba ma al'adan al'umma. Kuma a malaman usulul fiqh suna cewa duk.
Duk abin da ya saba ma al'ada, to ya saba ma shari'a. Al-ma'rufu urfan kal mashru'i shar'an. Duk abin da shari'a, abin da al'ada ya saba da shi, liman ya sa hula, ya sa dogon riga, ya ƙara babban riga, ya rawani, shine cikan kamala da daraja a al'ada. To a wajen shari'a ma za ta mai da shi haka. Kenan liman ya zo ya ɗauki askin banza, ya sa wannan ya kamuya muyan kayan, ya saba ma al'ada, ba shigan mutumin kirki ba ne. A shari'a ba za a yadda liman ya zama haka ba. Don haka idan da wani limamin da yake kusa, inda wanda yake da dogayen kaya da hula, ko kuma wanda yake da ƙananan kaya bayi da wannan askin da wannan gutsa-gutsan, to ku gabatar da shi, ku jawo wannan ya dawo. In ko zai zama na dambe, to ku bi shi ku ga sallan ku da addu'a. Ina fatan an fahimta, kar ya zama fada da tashi hankali. Amma yin aski, askin banza haramun ne a shari'a. Domin an samu asar daga Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, in ka je gari ka gansu suna ɗaukan askin banzan nan, ya ce kakkabar kowa, ka sa takobi duk ka karar da su. Saboda ba ɗabi'a ne na musulmi ba, yana nuni akan cewa waɗannan ba musulmi ba ne. To ya kamata don Allah 'ya'yan musulmi su kula, bai daidai ba su yi wannan. Kuma kai da kai azumi kai wannan, sai ranar sallah, ranar da Allah ke alfahari da mutane, kai kuma ka ɗauki ka ce ga maka gayyato shaidan ka ce shi ma ya halartu. Ya haka? 'Ya'yan musulmi don Allah su gane, su daina irin wannan. Haka nan in za a zo a yi hawan sallah ɗin nan, mutanen Tudun Wada mutane ne matasa, mutane ne masu ladabi da biyayya da kirki da mutunci da girmama bako da girmama mutane. A zo a ce ai ta rikici akan titin nan, ba a yi a ko'ina ba sai a nan. Me yasa mutanenmu suke yin haka? Daga nan kuma duk inda zai rikicin sai kaga daga ana wuce kofan doka shikenan, daga kan kofan doka a biyo Tudun Wada a kai ba kai gadan kubanni. Mutane ne masu sana'a, masu karatu, masu tarbiyya. To me yasa ake samun irin wannan? Kuma duk in aka tashi samu sai kaga masu irin wannan tsire-tsiren kan ne. To don Allah haka, don Allah a yi haƙuri a gyara lamuran a mu'amala, mu bari a yi ma al'ummar mu shaidan mutanen kirki. To Allah a yi ƙoƙari a zamo irin wannan. Su ba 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 ɗin nan ranar duk a sa hula, a zamo mutanen kirki. Duk abin da za a yi ka zamo kai ma da an ganka an ga mutumin kirki. Masana'anci ne galiban ɗinsu za ka gani. To Allah ya ba da ikon gyara mu alfarman Annabi Muhammad.
Mai tambaya ta gaba yana cewa da Allah ina so Dakta mishi bayani a game da niyyar sallar Juma'a. Yace ya ji aka ce wai ko niyyar farali ko niyyar sunna, wanne ne zai yi?
Sallan Juma'a sallah ce faradi, sallah ce faradi bittifaqin a'immatul muslimin. Sai dai saɓani kawai a wajen malamai idan ta haɗu da idi da Juma'a. Shin idi ya iya ɗauke Juma'a ko ba zai iya ɗaukewa ba? Wasu kaɗan suka ce e, ya iya. Lura da cewa zamanin Sayyidina Usman Ibn Affan da wasu athar da aka samu, ba lokacin idi guda ɗaya ne, mutane suna zuwa daga nisan ƙauye su zo, in suka yi sai su ta zama har wasu ba su da yadda za su yi sai sun yi sallar Juma'a su koma. Sai na Usmanu yake cewa in kun sallan ku koma, ku koma gidajenku, shi kenan ya ɗauke muku wannan. Amma mutumin da ke birni, a'a, ya sallan Juma'a ya dawo ya wannan, ya haɗa ya sallan idi ya dawo ya Juma'a, shine fatawan jumhurin malaman musulunci. Har wanda suka ce idin zai iya ɗaukewa, ba yana nufin wanda aka ɗauke mishi ba zai sallan azuhur ba ne, dole sai ya azuhur, Juma'a ne dai ba zai zo. To don haka sallan Juma'a wajibi ce. Abinda jumhur suka tabbatar ma cewa shi idi sunna ne, sai dai a wajen Imamu Shaukani da Imamu Abu Hanifa su ne suke ganin ba wajiba ce, amma sunna ce. Don haka sunna ba zai iya ɗauke idin Juma'a, wajiba ce. Juma'a wajibi ne kuma an yi ittifaqi a kan shi. Don haka wanda ya zo zai yi sallan Juma'a zai ƙudurta cewa ya ɗauri aniyan sallan Juma'a ce wacce take faradi, ba sunna ba ce, ba mandubi ba ce, ballantana ta zamo mustahabbi. Don haka ya wajaba, wajibi ce, yanda sallan azuhur yake, la'asar, magariba, isha, subahi, haka ita ma take. Yawwa.
Don haka an yi ma mutane tana makwafin azuhur ne, an yi ma mutane rangwamin raka'a biyu ne saboda sauraron kuɗuba da za su. Ina fatan an fahimta. Don haka ba sunna ba ce, wajiba ce. Duk wanda ya barta to ya faɗa fushin Allah da gangar. Sai wanda shari'a ta sauƙaƙe ma, mara lafiya, mai jinyar mara lafiya, matafiyi da shauran wanda kuma malaman fiqh suka ambata. To Allah ya ba mu ikon gyara.
Mai tambaya na gaba yana cewa da Allah ya so a mishi bayani, idan mutum bai da halin fitarwa da iyalansa zakatul fitr, ya halatta ya fitar ma da waɗanda suke manya ne ya bar ƙananan, ko ya zai yi?
Na. Mutumin da Allah ya sa ya yi azumi, duk wanda ya azumi, zakatul fitri wajibi ne a kan shi da matan shi da 'ya'yan shi, duk wanda yake ciyarwa. Idan yana da iyaye ma wanda yake ciyar da su, to zai fitar musu, kuma gajiyayyu ne ba za su iya ba. To sai Allah ya sa ya samu wanda ya nashi ne da na matan shi da wasu daga cikin yaran yayi, wanda bai samu yayi ba ta faɗi a kan shi. Kuma zakatul fitri ya kamata tun daga yau zuwa gobe ne a fitar da ita. Kar ka bari ka ce sai ranar idi ana kikim ana kokuwan zuwa idi kana ɗibo masara kana cewa mutum gashi, to ya kai ina? Ba inda za a yi niƙa, ba inda kayan miya yake, yaushe aka gyara? Manzo Allah ya ce uguluhum ani su'ali, ko hana su barace barace a ranar idi. To yaushe mutum ana son ne fa ka bashi ya gyara, ya ci tuwon nan mil, ya sha ruwa, ya wannan, sannan ya sa rigan shi. Yanda kai ma ka je ka ci kazanka da shinkafa, in kai gyatsa shi ma ya gyatsa. Ya sha fiyo wata, ya ci tuwon shi, ya sha fiyo wata. Kai kuma ka ci shinkafa da kaza da maltinan ka, kayi gyatsa ya yi gyatsa, ba wanda ba mu gane kowa ba, kowa kosashe ne. Haka ake so su fito. To amma ba ku ɗauki masara ku ba su a ranar idi ba, ba zai yiwu su gyara ba. Mu fahimci hikimar manzon Allah da yake cewa ku hana su barace barace, bi ma'ana ku ba su abin da za su girka su ci kafin su fito idi. Don haka ya kamata a fitar ne a yau 27 ko gobe 28, kakka wuce 29. Idan ka bayar, manzo Allah a wani hadisi yana cewa wanda ya bayar kafin rana, kafin a yi sallan idi, ita ce zakka wanda Allah ya ce a yi na zakatul fitri. In ko bayan idi ne, to sadaka ne daga cikin sadakoki, ba zakatul fitr kai ba. Ina fatan an fahimta. To don haka mu yi ƙoƙari mu bakin gwargwadon mu. To wanda ya bakin gwargwadon shi kuma bai samu ba fa, shi kenan ta faɗa a kansa. Kaɗan ne daga cikin malamai suka ce a'a, za ka iya ramawa, amma dai jumhurin malamai kashi 90 cikin 100 sun ce a'a, ta faɗa a kanka, ba ka da halin yin shi kenan. Inda wanda yake da shi ma a ɗauka a baka. Ina fatan an fahimta, saboda takafulul ijtima'i ne ake so a sama. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mun dace. To a kila wani ya ce to ai ta bashi abinci, a'a, in wanda yake da kuɗi a ya halasta a yi kima. Duk da muna ganin masu tsaurin ido suna wani ihu, ai ba za a yi da kuɗi ba, duk wanda ya yi bid'a, la haula wala quwwata illa billah. Sai na Umar dan bid'a ne, Abdullahi dan Mas'ud dan bid'a ne, sai na Aliyu dan bid'a ne, Abdullahi ibn Abbas dan bid'a ne, Zaid ibn Thabit dan bid'a ne. Waɗannan a cikin sahabbai, waɗannan ka ce su fatawa da wannan, sannan ka ce musu yan bid'a. Sannan a cikin tabi'u tabi'ina ko ba za su kirgu ba. A cikin malamai salafan wa khalafan da yawa wanda suka ce ya halasta ka iya fitar da shi da kuɗi. Kenan idan ka ga baka da wannan, idan misali kana so ka ba malam wani, sai wannan ya taro masara ya bashi, wannan ya bashi shinkafa, ba yi da abin da zai gyara. Kai kuma da kaje sai aka yi maka estimating naka, sai ya zama na 2,000 ne naka. Kana zuwa zo ka same shi, ba shi 2,000, zai gyara da shi, zai kai surfe ya nika wannan, a yi wannan, sai kaga miyan mata canza, har ana dan samun wani dan nama na dan 500 ana dorawa a kai. Yaron zai fito, shi zai fito cikin walwala, kila ma a ciki ya sai turaren 200, rigar da Allah ya bashi na sadaka ya feffesa mata, shi ma gashi nan ya fito cikin fara'a da farin ciki, ƴaƴan shi ma haka. Amma kai ka bashi masara, wannan ya bashi masara, wannan ya bashi masara, babu hikima a ciki. Da yawa malaman shari'a suna gane, malaman da suke ƙoƙari suna gano ilalul ibadat, sun ce dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa a kawo abinci a lokacin a yankin Jaziratul Arabiya ƙarancin abinci ake yi.
Karanci ake yi. Shi yasa sai ya ce gaba ɗaya zakan ai ta yi ne da abinci, ai ta yi da abinci. To amma yanzu ka samu mabarata a jere, kai ma guda 10 tambayoyi ka gani, ka tambaye su da Allah bukatan ka abinci ne ko kuɗi, ka gani menene suka fi buƙata. Kuɗi ne, algaftu mala. To shi kuma shari'a yana.